Idan yanzu kana da uwarka kuna zaune lafiya, kana yo aure sai ka ga al'amari ya rikice maka a gidan. Ga ɗakin mahaifiyarka, ga ɗakin matarka. Kullum sai ka ga sun kasa zama lafiya. Amma kuma duk sanda za ka yi zaman sulhu ba za ka iya gano matsalar ba. Ita sai ta ce, ni baba ta sa min ido, ni ta sa min ido, ta sa min ido. Yau wata cire idon ta, ba ruwanta da ni. To in ka ce me take min, ni dai ta sa min ido, ta sa min ido. Ba za ta faɗa maka idon da ta sa ba, ta sa ido. Ita kuma ta ce kullum ana taɓanna, ana taɓanna, in mutum ya yi magana a mai rashin kunya. Har yanzu sun ƙi su fassara maka baƙin. Allah ya ji kan Malam Bakar Mahmudu Gumi, da yake shi dattijo ne kuma tsohon alkali ne, ya sai gano bakin zaren. Ya ce mafi yawancin mata macuta ne. Ya ce duk mace, ya ce sai dai wadda Allah ya kiyaye, tana cutan mijinta. To tana nan tana cutar ka, tana nan tana cutar ka. In kuka haihu, ana nan idan ɗan ya yi aure, ita ma wannan amarya za ta zo tana cutar ka. To ita kuma mahaifiyarka ba za ta so a cuci ɗanta ba. Da haka kullum za ta rinka cewa ana almubazaranci gidan nan, ana barna a gidan nan, amma ba za ta fassara maka ba. Ita kuma za ta ce baba ta sa min ido, amma ba za ta fassara maka ba. Saboda in ka ba da 500 a yi cefa ne, za a je a yi nan ₦170 ne, ₦330 kuma za a san yadda aka yi da su. To ita ma babu haka ta yi, amma ba za ta faɗa ba. Don haka ta san sirrin wannan yarinyar, don su ne as-sabiquna al-awwaluna nasu.